Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa kashi na 60. Sai na raka shi na dawo ina kinsa wajen bayan na zaunar da muyin ƙasa yana tararrafan shi. Tasowa ta tana taya na har muka gama muka da falon. Don muka zauna kowa ya shiru. Ni da wayata nake danna ina kiran anti. Dan tunda ita ce ta ce tana son magana da ni, ita za ta fara faɗar abin da take son faɗa. Ba sai na tsare ta ba. Mutanen Cyprus ne yau. Ne dariya na ce wallahi kuwa anti, kwana biyu ba mu gaisa ba. Na kwana a gida, ya su Sharifa? Lafiya lau, ga Sharifa nan, bari na bata. Na muka ringa hira ta neman shirmanta sai da antin ta karɓi wayar. Sannan na dakata. Ina Khalifa, ko ya fita? Iya anti, bai jima ma da fita ba ya sa, amma kwana biyu bana samun layinta. Har gara abba tashi tana shiga amma bana jin shi sosai. Ta ce suna da lafiya, laifin network ne. Ni ma haka ne ta neman ki jiya har dare ban samu ba. To ya kuke, ina kishiyar taki? Dariya ne na ce tana lafiya, bari na bata ku gaisa. Ke bana so, ƙyale ta, in ta yi niyyar kira na ai tana da waya. Shashantar da maganar ne muka hau wata hira. Mun jima muna hira sannan muka rabu. Har ta ce kila sanda za mu dawo ta haihu. Ban so ba, na so a ce sai mun koma yanda za a yi suna da mu. Ina sauke wayar muka da ido da ita, ta ce fushi take da ni ita ma ko? Murmushi ne na ce ba zan ci a'a ba gaskiya, saboda aikin san kin yi mata laifin. Sun koyar da kai ce tana wasa da hannunta kafin ta dago cikin sanyin murya. Ta ce na sani, shi yasa kunyar da ta hana ni neman ta tunda muka zo. Dan Allah in kun sake wa ki bata haƙuri, zan neme ta nima sai na sake bata. Na jinjina kai na ce ba damuwa, zan faɗa mata komi zai wuce. Shirin ta sake ni ma kuma ban ce komai ba kafin daga bisani ta fara magana. Kamar za ta yi kuka don har idonta ya ciko da kwalla. Nadiya, ke ma ne miki laifi. Laifi ba ma ɗaya ba, ba biyu ba. Dan Allah ki haƙuri ki yafe mini, sharrin zuciyata ne da na ruɗin shedan wanda na kasa yaƙi da shi balle har na aikata abin kirki. Ban kyauta ba, giga ban kyauta ba, na zama mai son kaina. A koda yaushe na zama mai hasada, fitina tsakanina da mijina. Duk dan ta dalilin ki da nake jin baki sai ya so ki ba. Bayan gani bai sai ya ɗauke ki je da ke wani waje ba bayan gani. Haka bai sai ya nuna soyayyarsa akan ki ba. Sai ni ido na ya rufe da matsanancin kishin ki, har hakan yasa na bata da mutane da yawa masu muhimmanci a rayuwata. Na bata da mahaifiyata da ta kawo duniya, na bata da mijina da aljannata take kasan kafarsa. Na bata da yayarsa da ta wajenta zan ƙara samun ƙauna wajen mijina. Na zo na bata da ke da kika ɗauki uwata kamar taki. Ni kuma na kasa ɗaukar naki iyayen matsayin nawa. Na kasa yi musu ya jiki. Balle ku kuma tur da halina, tur da biyo zuciyata da ni, wallahi ba halina ba ne. Ba haka nake ba kuma ban san ya aka na koma haka ba. Dan Allah Nadiya ki yafe min. Na ɗauke ki abokiyar gaba ta, bacin ke baki ɗauke ni haka ba, kin ɗauke kamar ƙanwarki uwa ɗaya uba ɗaya. Baki ɗaukan kishiya ba saboda ba kya kishi da ni, sai ni ce nake yi. Kina ƙoƙarin ganin kin gyara alaƙar mu ni da ke da yaya, me yasa ido na ya rufe na kasa fahimtar komai? Me yasa na kasa fahimtar komai yanda yake? Sai ta fashe da kuka. Shiru ne ina sauraron ta. Sai na ji tausayin ta mugun kama ne. Hakika ba wani ɗan adam da baya kuskure, kai ma baka wuce ka aikata hakan ba, saboda baka wuce ƙarfin shedan ya ingiza ka ba. Sai idan ka yi yaƙi da shi, ba kuma ƙaramin yaƙi ba, don shi baya raina ƙofa. A hankali na matsa inda take, na riko hannunta cikin tausasa murya na ce ki bar kukan haka Asma'u. Komi ya wuce, na yafe miki duniya da lahira, ko kusa ban riƙe ki a cikin raina ba. Ba wanda baya kuskure, sai dai idan mun yi mu yarda mun yi, ba wai mu kasa yarda cewar ba mu ba. Kin yi laifuka da dama wanda babban ciki shine saba wa mijinki da kika riƙa yi da kuma saba maganar mahaifiyarki. Na haka ni dai a gare ni na yafe wallahi, komai ya wuce, sai a tare gaba.
Su kuma sai ki mai da hankali ki nema afuwar su ma su yafe miki. Tana sharawa ta ce wallahi ina ƙoƙari wajen yin hakan, amma yaya baya bani dama, kullum sai na roƙe shi ya saurare ni. Baya kula ni, ya ce idan na matsa masa da magana zai bar min ɗakin. To ya zan yi? Duk yanda na so na bashi haƙuri toshe kunnensa yake. Haka inna, tunda muka zo in na kira ta sai dai Sumi ta ɗauka, ba ta min magana. Wannan masifa ce ta addabe ni. Nadiya ki sa baki a wajen inna da ya saurare ni, wallahi na gyara ba zan sake bakanta musu ba kamar wancan karan. Ta ci gaba da sharawa ta cikin ƙunar zuciya da na sani. Na ce mata cike da kula zan yi magana da inna insha Allah, shi kuma ya mun wuce wajen da shi, ke dai ki dage. Kar ki ga yana fushi ki ce sai ya wuce. To fa ba zai wuce dan ba zai wuce yanzu ba. Kina ce masa har sai ya sako, kuma ki masa alƙawarin an yi na farko an yi na ƙarshe. Rike hannuna ce ta ce na gode sosai, na gode Nadiya. Allah ya saka da alkhairi, ban su samun haka daga gare ki ba. Ban ɗauka cewar ba za ki maida ni makiyar ki ba. Sai na ga cewar ke baki ɗauka yanda na ɗauke ki ba. Na gode, insha Allah ba zan sake maimaita wannan kuskuren ba. Ne murmushi na ce shikenan, Allah ya fi mana gabaki ɗaya. Na ma ranar da ke fita da girki, na haka da abin da na saba yi ranar da zan fita na yi. Ina jin kewar yayan tun kafin ma na je ga kwanciya bacci. Dan gaskiya mun yi wani irin mugun sabo da ko yaya ɗaya baya tare da ɗaya sai ya ji a jikin shi, don haka zai sa ni cire, don haka zai sa ni na zauna a gaban shi ya tararrashi na in ya ga ina zubar da hawaye in zai fita daga ɗakina, har kuma ya gana sake ya kwantar da ni ya rufa min bargo tukunna ya kashe wutar ɗaki ya tafi. Dan yanda muke da yaya kullum ji nake ina ma a ce ni kaɗai nake da shi. Ina ma babu shamakin wata, da jin daɗin da muke yanda yake ririta na san sai ya fi haka. Amma duk da haka ina godewa Allah da ya mallaka min zuciyar mijina ba tare da wani ƙarfi na ko dabara ta ba. Domin kuwa abin da mata da yawa suke nema suka rasa kenan. Wasu har ga malaman zaure da boka da malaman tsibu da mashirikai suke kai mazansu don su samu zuciyarsu mallake su. Mu sani ba wannan ke saka a mallaki zuciyar miji ba. Kulawa da tausasa da biyayya da haƙuri, kau da kai, iya magana, tsafta da kuma girki da kuma tsaftace ko'ina tun daga jiki har muhalli su ne jigajigan samun miji a hannu, ba kamar in kika hada da girmama iyayen shi da yan uwan shi da duk wani nashi wanda ya ɗauka da muhimmanci, zaki sha mamaki. Sannan ki kau da kai ga abin hannunsa, kar ki zama mai saka ido akan dukiyarsa. Sannan inda hali ki kama abin yi, zaki yi rayuwarki cikin farin ciki da zaman lafiya. Allah ya sa mu gyara, mu ɗauki dukkan abin da yake daidai. Ina falo ina kallo, na gama sallar isha'i, dama shirye nake ne wanka, na sa ƙananan kaya, riga da wando sun yi mini kyau. Na kama gashi na na tifke shi, jikina kuwa kamar an yi barin turare. Jinsa kawai ne ya ɗauke ni ya soma zagayen falo da ni yana min dariya. Da fara tsoro na ji da na ankare shi ne sai ni ajiyar zuciya ne luba jikinsa ina shagwabata. Dire ne sannan ya zauna ya ce lab irin wannan kyau ai sai ki saka ma kaina ya kwance. Na bari da ido na yanda na sai na so, na ce ai haka nake so, ko da yaushe kanka ya kwance a kaina wubi. To ya aikin, da fatan dai babu gajiya. Ƙara narkewa ya ce babu, amma dai ai ko akwai da na tozali da ke sai gajiya ta sauka. Yanzu dai mu je a yi mu wanka a shirya na a bani abinci. Kallonsa nake cike da mamaki. Ya hure mini ido na ya ce na san abin da zaki ce kuma ba gobe ba ne ba. Na dalla mishi hararar wasa na ce a hubbi ka mance jibi ne, to wallahi ba ruwana ni dai, don haka ka tashi ka je matarka ta shirya maka tarba ta musamman domin yau a can kake. Nan da nan ya haɗe fuska yana ture ni zai wuce ɗaki na. Saurin shan gabansa ne ina canja yanayin fuskata na ce yaya da gaske fa nake ba nan kake ba, kuma a wannan lokacin bai dace ka sauka nan ba, don haka ka wuce can ka yi wankan ka da shirinka, ni dai ba ruwana. Ban zaci ransa ya ɓaci akan maganar ba sai da ya tsare da idanuwansa muryarsa ta canja. Ya ce in kina son Ki nuna gajiyawarki a kaina ba sai kin rinka korata ba, dan ba a nan nake ba. Sai aka ce kar na zo inda kike, sai aka ce kar na yi wanka a ɗakin ki, kar na shirya. Tsoronta kike ji ne ko me? A har kin daina sannawa kenan har kike korata ko? Lumshe ido ne ina jin hankali na yana tashi, na saurin riƙo hannunsa zan yi magana. Ya fuske ya wuce ɗakin nawa. Da sauri na bi shi, na tar da shi yana cire kaya zai shiga wanka. Dan na fara taya shi cire kayan, aiko ya fusge. Ina ta danne raina kar ni ma ran na ya ɓaci, ban yi fushi ba na sake kai hannu zan taya shi cire boturin riga. Ya fusge yana cewa aikin dai baro wata ne ko? To ki je ki ta sha'anin ki, nagode. Ya shige ban ɗaki ya bar ni tsaye kamar an shuka ni. Raina ya ɓaci har na ji ɗaci akan harshe na, meye laifi na anan ne wai? Dan ina ƙoƙarin na ganin na fita hakin wata, ina ƙoƙarin na kai shi hanyar da za ta kai shi aljanna shine laifina. Ba dan raina yana so ba ni ma, sai dai in ba hakan ba ne ba zai daina ƙoƙarin danne mata hakinta ba. Ina bakin ban ɗakin na silale na jingina a kaina jikin bango ina kuka kasa kasa. Sosai ne kuka na na gode ma Allah. Na saka kaina cikin gwiwa ta har ban san fitowarsa ba. Sai na ji ruwan wankan a bayana yana daga. In ɗagowa ne don na san shi ne yake tsaye gabana. Tsugunansa na ji a gabana yana son ya ɗago kaina, na ki ture hannun shi nake ina jin wani kukan yana taso mini. Na rushe da kuka na ce ka rabu da ni, ka daina taɓa ni, ka ji abin ka, bana son kana zuwa kusa da ni. Na sake saka kuka. Riƙo hannuna ya tasar da ni ya zaunar da ni akan gado. Cikin tattausan murya ce ki yi haƙuri love, na ɓata miki rai ko? Raina ne ya ɓaci, kina ƙoƙarin sadaukar da ni inda ba a san daraja ta ba, bana son da abin da zai saka ni nesa da ke. Ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba, ki daina kuka. Ina jin sa a cikin raina in ba so kike nima ne ba ki daina. Na saka hannu ina ture shi na ce ni ina ƙoƙarin ganin na yi abin da ya dace. Kai kana sace gunguya, so kake na zuba maka ido ka ci gaba da danne hakinta ne? Duk laifin da ta yi ya isa a ce ka sako haka. Ba fa dan bana jin kishin ka ba, ina jin ma inda zan fito da nawa fili sai ta ce ita ba kishi take ba, amma da yake ni bana son tashin hankali, bana son abin da Allah zai kama mu da laifi, yasa nake dannewa. Ina nuna komai ba komai ba ne. Me yasa zaka ƙoƙarin dakushe ƙoƙari na? Wannan kana haka wata ran zaka rasa gane kaina, zaman lafiyar da muke fata ba zai wanzu ba. Da sauri ya riƙo hannuna ya ce na sani love, na sani, na san kan da kike tsabar son ki ne da son kasancewa inda kike yasa nake haka, amma zan dage na ga na baki haɗin kai insha Allah ba zan sake ba. Ki haƙuri kin ji love ɗina. Kai na ɗaga mishi ya ce no, magana nake son ki mun. Cike da shagwaba na ce to ba na yi haƙurin ba. Ai kuwa rungume ne cike da murmushi ya ce to na gode. Tashi ya shirya cikin ƙananan kayansa na bacci masu kyau. Tsokanarsa ne na ce sobi yau ango kake. Harara ya sakar mu yana kai mun rankwashi ya ce zan kama ki ne yarinya. Na fesa mishi turare na kama hannunsa za mu wuce ƙasa. Jawo ni yayi yana kallo na. Ya ce yanzu shikenan nan zan bari za ki raka ni ko? Cike da murmushi na ce imana ko ba ka son rakiyar ne? Cewa ya da ni a'a. Ya ce zan yi missing ɗinki love. Muna riƙe da hannun juna na rako shi ya dina sannan ne mai sallama na koma ɗaki na ina jin wani abu a maƙoshina mai wahalar wucewa. Na rintsa ido na wani zafi nake ji sosai yana taso min. Tabbas in har sauran ranaku babu abin da in har ranar sauran ranaku babu abin da ya shiga tsakanin su, tabbas bana jin yau hakan ne. Wannan dalili yasa na sha kuka na na gode ma Allah, ne sallata ne karatu na, sannan na samu bacci cikin salama. Duk da dai ban yi baccin ba sai wajen 2 dare. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.